Ƙasar da ko wuta babu, ko ruwa babu, ruwan sha na arziki ma babu. Ko akwai? Baka da ruwa, baka da asibiti, ba wutar lantarki. Duk duniya ƙasar arziki akwai wutar lantarki, banda Najeriya. Yanzu duba birni irin na Kano, kullum ba wuta. Yadda ka san dabbobi suka ɗaure. Su ba mu mu biya ɗin masu rena mana hankali, sun riƙe wutar gaba ɗaya. Saboda ba wanda zai musu magana. Ba wuta, ba wuta, ba wuta. Mutane suna cikin wahala. Yanzu nan cikin gari zaka shiga, ku bar ni fa, ina cikin damuwa ne, ku bari in sace wallahi. Ruwa, ruwan sha, wallahi malam, layi zaka ga ana jarkoki. Saboda me? Duk borehole ɗin da ake ɗebo ruwan babu, ba wuta. Na rantse da Allah, 'yan NEPA, in ba ku saki wutan nan kuka kushe da wutan nan ba, wallahi Allah bai zai ƙyale kuma. Kuma kai general manager, ina da kai nake wallahi, wallahi duk inda wutan nan take ka sako ta a biya ka kuɗi. Ku tura yaran ku su je su karɓo kuɗi, ku saki wa mutane mara. Ku daina zuwa kuna ɓoye wutan nan. Ai business ne, kayan sayarwa ne. Bayan gwamnati ta sayar muku, ai ana biyan kuɗin wutar daidai gwargwado. Inda ba sa iya biya, talakawa ku ba su zakka ce, daman ba kwa cire zakka. Masu kuɗin da suke biya yayi. Kamfani ɗaya sai biya naira miliyan 100 a wata ɗaya, kamfani ɗaya. Amma a riƙe wuta a bar mutane, yara suna kuka cikin zafi. Ƙasa ta lalace, sai sola, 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 yau har fadar shugaban ƙasa. Ai mun shiga uku kawai. In dai fadar shugaban ƙasa ka sa sola, to me nuna kenan? Ba wuta. Wani matsiyaci ya ce kuma wai za a kafa dokar shigo da panel. Na ce ka shigo da ko a raƙuma sai mun shigo da su wallahi. Dan ba za mu bari ku kashe mu ba. Kun ga Allah dai sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.